Gwamnati tana so ta taka wannan abin burki, tana da hali. Me ya jefa mutane cikin bala'i? Na farko, subsidy da aka cire. Gwamnati ta dawo da subsidy. Wannan magana da nake, na san tana da wahalar yiwuwa, domin sun yi nisa ba sa jin kira. Kuma wannan abin da ake yi, ina mai gaya muku, akwai manyan ƙasar da suke cikin sa, yasa kuke ga ba sa magana. Akwai wanda cikin kuɗin nan an ware wasu billions of naira ana antaya musu, ko kuma kuna shan daka har da duka. To amma muna faɗa musu cewa mulki fa zai ci gaba da wanzuwa ne, zaman lafiya zai ci gaba da tabbata ne yayin da al'ummar suka yadda a zauna lafiya. In fa al'ummar ta bijire ta ce ba za a zauna lafiyan ba, lalle wasu za su yi asarar rayuka, za a karya wasu, za a rugurguza wasu, wasu labarinsu ya ƙare. Amma na rantse da Allah da ya busa min numfashi, shugabannin ba za su ji daɗin zamar ƙasar ba. Saboda haka mu kiranmu shine al'umma ta ji tsoron Allah. Kar ka sabbaba abin da zai hallakar da wani, ko ka sabbaba abin da zai watsa dukiyar wani, ko ka sabbaba abin da zai wargaza sha'anin wani wanda wala Allah ma wallahi ba da haƙƙi ko ƙwaya ɗaya cikin abin da ke faruwa da kai. Domin galibi idan wannan abin ya faru, su a kabira musulmi haɗin, su a kabira musulmi haɗin abin baya shafar su. Haka ne jama'a, ko ba haka ba ne? Baya shafar su. Yanzu wanda yake Abuja ne kake tsammanin zanga-zanga za ta je gurinsa? Wanda yake Villa ne kake tsammanin zanga-zanga za ta je gaban shi? Don haka duk abin akan mu talakawa yake karewa, da shagunanmu, da guraren sana'armu, da kamfanoninmu, da motocinmu, da duk abin da muka mallaka, haka za a zo a dira a kansa a masa kaca-kaca. To muna kiran jama'a, mun sani an zalunci jama'a, kuma in za ka yi mana adalci, ka san cewa ba mu ja baki muka shiru akan zaluncin da ake wa mutane ba, kuma ba ma goyon baya.